Na FCE Kano. Yau Limamin Madina ya yi magana ne akan hukunce-hukuncen aure da kuma saki. Ya fara da cewa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya halatta aure kuma ya haramta zina. Wato kuma Allah Ubangiji ya sanya aure tafarki ne na samun tabbatuwa na iri irin ɗan adam a doron ƙasa, sannan kuma tafarki ne na samun ƙauna da jin ƙai da kuma samun nutsuwa da kuma yaɗa zuriya mai yawa a cikin doron ƙasa. Ya ja ayoyi waɗanda suke da dangantaka da aure a cikin Alƙur'ani. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya bayyana cewa haƙiƙa yana kiran mutane, ya ce: "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida." Ya ku mutane, ku ji tsoron Allahn da ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Wa ja'ala minha wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisa'a. Wanda kuma ya halicci mace daga cikin wannan rai, ya halitta mata matarta, wato ita ce Nana Hauwa'u, ta zama mata ga Annabi Adam alaihi salam. Kuma daga jikinsu wato ya samar da wato mutane da yawa. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a, wato mazaje da yawa da kuma mataye. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama, ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙonsa da sunansa kuma da sunan zumunci. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Haƙiƙa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala mai kiyayewa ne daga cikin akan ayyukanku. A wata ayar kuma ya ce daga cikin ayoyinsa ne, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainahuma mawaddatan wa rahma. Haƙiƙa yana daga cikin manya-manyan ayoyinsa ya samar wa rai matarsa, wato don wannan rai ya samu nutsuwa daga cikin wannan ita mata ko kuma mataye. Saboda haka mata su sani cewa babban matsayinsu a duniya, musamman a yayin mu'amala da mazajensu ko kuma 'ya'yansu ko 'yan uwansu ko iyayensu, to su zama babban matsayinsu a tare da su shine su samar musu kwanciyar hankali, su kula da su komai da komai nasu. Yayin da su za su fita waje su sha fama da fafutuka da gwagwarmaya, to ita kuma mace a cikin gida ya zama tunaninta koyaushe idan wannan mijinta ne, tana ƙoƙarin biyayya a gare shi da kyautata masa da kiyaye amanar da ya bar mata a karan kanta ko kuma na 'ya'yansa ko na dukiyarsa ko kuma na waƴansu mutane waƴanda ya bata, kada ta ci amanarsu a cikin rayuwa. Ubangiji yana gani kuma haƙiƙa zai tambaye ta. Idan kuma ta kyautata, Allah yana gani kuma zai saka mata da alkhairi. Sannan kuma wato Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya bayyana irin haƙƙoƙi da yake tsakanin waƴannan ma'aurata. Na farko dai ya nuna cewar walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf, haƙƙin da yake kansu shine kwatankwacin wanda yake nasu. Wato idan an ce mace ta yi biyayya, to ba fa a ce shi ma namiji ya ringa saɓa mata a kowane lokaci ba. Duk abin da ta faɗa, to abin da ta faɗan nan shine ma wanda ba za a yi ba, sai shi abin da ya faɗa shine abin da za a yi. To in dai ana yin haka, za a samu ƙeƙashewa a cikin wannan zama na rayuwa. Saboda ita fa zuciya an halicce ta ne tana mai son wanda yake kyautata mata kuma tana mai ƙin wanda ya munana mata. Kamar yadda idan za ta yi mishi kwalliya, to shi ma ya kamata ya yi mata kwalliya ta gan shi fes fes, ba wai kawai duk sanda ka ga mutum a gida kamar wani lebura ba, sai dai ka gan shi da 'yar shara saboda a gida yake. Wani ma zai iya yini bai yi wanka ba, in dai ka gan shi ya yi wanka, ya ɗauki kaya masu kyau, ya sa ya fesa turare, to fita zai yi. To wannan ba daidai ba ne. Kamar yadda ita ma ake buƙatar ta yi wannan kwalliya don ya ganta ya ji daɗi, to ita ma ya yi mata kwalliya saboda ta gani ta ji daɗin ganinsa kuma ta ji daɗin girmama shi. Kamar yadda wato aka umarce shi da ya kula da ita, haka ita ma aka umarce ta da ta kula da shi. Yadda zai tabbatar in ya ci abinci ita ma ta ci, haka ita ma yadda ya kawo ta dafa ta ci, shi ma ta bashi ya ci ya ƙoshi. To duk irin wannan shine bil ma'arufi, wato kyautatawa kowa abin da yake bai saɓa wa al'adar ku ba kuma bai saɓa wa addinin ku ba. To kowanne idan ya yi don ya kyautata zamantakewa ne, to wannan shine zai kyautata zamantakewa. Amma kuma Ubangiji ya ce walil rijali alaihinna daraja, sai dai su maza suna da fifiko, duk da cewa haƙƙin ana musanya shi ne, amma maza suna da fifiko. Shine Ubangiji ya nuna ta ina maza suke da wannan fifiko, ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Haƙiƙa maza a zamantakewar aure suna da fifiko akan mata saboda fifikon da Allah ya ba su na girman halitta, na zurfin tunani, Na ƙarfi na su ne masu fita waje su je su nemo su kawo. Saboda haka dukiyar da za su kawo su zo su kashe tun daga neman aure har a yi auren, har gidan da za su samar su ajiye, kuma ci da sha da tufatarwa da lafiya da ilmantarwa da tabbatar da kwanciyar hankalin wannan iyalin da kare su daga duk abin da zai jefa su cikin hatsari, walau na duniya walau na lahira, duk yana wuyansu. To wannan shi ya ba su wannan fifikon da ya wajaba lallai mace ta girmama mijinta, saboda Allah Ubangiji ya fifita shi har ma dai ya sa shi a matsayin sai ya yarda da ita za ta iya shiga aljanna. Amma Allah ya kwatanta salihai, su ba sai an yi ta musu wa'azi ana ta cewa da su kaza da kaza ba, su sun san Allah. Allah ya ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Hakika daga cikin salihan mata su wa'annan ba sai an yi ta jayayya da su ba, su sun kasance masu tsoron Allah ne, sannan kuma masu kiyayewa ne da amanar da mijinsu ya ba su, tunda shi dai ba zai zauna zai raba kansa goma ne, zai zauna a gida ya tsare ta ne da ita da 'ya'yanta da duk wanda zai shiga gidan kuma ya fita? A'a, dole ne ya fita. To yayin da baya nan fa amanar tana wuyanta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a huɗuba yake faɗa yake cewa fastausu bin nisa'i khairan, ya ce ku yi, na yi muku wasici da ku riƙi mata da alkhairi. Sannan ya daɗa kwatantawa ya ce su wa'innan mata fa inna hunna awanin bainakum, kamar ribatattun yaƙi ne a hannunku. Wato yayin da namiji ya je ya auri mace, to a ƙarƙashinsa take, kusan dai yadda ya so haka zai sarrafa ta, tunda manzo Allah ya faɗa almar'atu ala dini zawjiha, ita mace tana kan addinin mijinta. To amma manzo Allah ya masa wasici da cewa ya sarrafa ta akan alkhairi, akan tafarkin Allah, akan tafarkin bin Allah, akan tsoron Allah, duk da cewa an ba shi ragama da linzami akan ta duk yadda yake so zai da ita. Amma kuma idan ya bi da ita a hankali, shi ma zai fi jin daɗin zama da ita, kuma sannan Ubangiji subhanahu wataala zai fi yarda da abin da ya aikata akan idan ya aikata saɓanin haka. Kuma sannan ita wannan matar idan ta lura, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daɗa gaya mata ya ce haƙƙinsa a kanta shine duk wanda baya so kar ta shigar masa da shi gida. Yanzu idan in dai namiji misali ya ce ma shi a gidansa bai yadda kowane namiji ne ya shiga cikin wannan gidan ba, to ya haramta kowaye ba zai shigo mata cikin gida ba, ko iyayenta ne. In ya so sai dai ya gaya mata ya ce to ga soro nan, in kin yi baƙo ko babanki ko baffanki ko kawunki ya zo, a iya nan gurin za ku zauna, kar ya shiga mun cikin gida. Yana da haƙƙin ya faɗa haka, saboda ta iya yiwuwa a cikin gidan akwai waƴansu waƴanda ba muharramansa ba ne. In ita muharramansa ne, to zai sai waninta ya shigo ya zo ya gane masa gida, ya gane masa waƴanda suke ba muharramansa ba ne ba. To in ya faɗa haka, wannan ya zama ƙa'ida ta yanda mutane idan suna cikin gida kowa zai sake, saboda ya san babu wani wanda kake jin tsoro wanda zai ganka. In kuma ka tashi fita waje sai ka shirya, saboda a nan baka da ikon kare wanda zai ganka da wanda zaka gani. Sai ka shiga wanda addinin musulunci ta umarce ka yi. Kaga idan aka yi haka an tsaftace rayuwa ta zamantakewa gabaki ɗaya. Kuma sannan wato manzo Allah ya ce kada su bari wani ya hau kan shimfiɗarsu ko kuma shimfiɗar mijinsu. Wannan yana nufin kada mace ta yarda ta yi mu'amala da wani a cikin mu'amalayya wadda take wajen aure, face wanda Ubangiji subhanahu wataala ya halatta mata ta yi mu'amala da shi. Saboda kare zuriya gabaki ɗaya haƙƙi ya fi ƙarfi akan mata akan maza. Saboda idan mace tana yin mu'amala da waƴansu, ba shi mijinta ba zai iya lallai ya gane cewa wataƙila wannan ciki ba nasa ba ne ko wannan ɗa ba nasa ba ne. Ita ta sani, ita za ta iya sani kuma za ta iya ganewa, za ta iya yin shiru, ba ma za ta faɗa ba, zai yi wahala ta faɗa, saboda idan ta faɗa zai iya haifar mata da matsaloli da yawa, wataƙila ya sa auren nata ma gabaki ɗaya ya mutu. Don haka za kuma wannan shigo da wani ɗa wanda ba ɗan gidan nan ba yana da hukunce-hukunce da yawa a cikin shari'a. Bayan yana da hukunce-hukunce da kuma yana iya haifar da fitinu masu yawa da wataƙila wani bala'in da za a rasa meye ya janyo shi, ashe kuma ita wannan matar ita ce sanadi, ita ce sila. Saboda haka idan mace tana so gidanta ya kasance a cikin tsafta, a cikin albarka, to ta zama koyaushe tana kiyaye amanar mijinta, walau yana nan walau baya nan, kuma tana biyayya a gare shi. Wannan shine zai haifar da kyautata zamantakewa a tsakaninta da mijinta da kuma samun dama da su tarbiyyantar da 'ya'yansu, wanda shi dama wannan aure an yi shi ne domin a yaɗa zuriya, kuma zuriya ta gari wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi alfahari da yawan al'ummarsa a ranar tashin alƙiyama. Amma idan aka yaɗa zuriya wadda ba ta gari ba, ta ya za a yi su yi aiki na garin da manzon Allah zai gansu ya ga yawansu, kuma ya ga da yawansu sun shiga aljanna har sun fi shauran al'ummatai yawa? Kaga baka ba da gudunmawar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora ka a kanta ba kenan.
Kuma liman ya yi magana akan wannan sakin, yake cewa a duk da haka ana iya samun ƙeƙashewar zama tsakanin miji da mata, amma a sani cewa saki asalinsa haramun ne, amma Allah ya halatta shi ne saboda idan akwai cutarwa da yawa to bai halatta ba, wato a ce lallai a ci gaba da zama. Amma duk da haka ya ɗora ƙa'idoji. Daga cikin irin wannan ƙa'idoji da Allah ya ɗora, ya bayyana cewa ita wannan mata a fara yi mata wa'azi, ya ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna. Wa'inda kuke tsoron fanɗarewarsu daga cikin mata, ku yi musu wa'azi, ku ƙaurace musu a wurin shimfiɗa, ku dake su. Daga ciki wani daga ciki zai yi amfani insha Allahu. Ko kuma idan abun hakan bai yiwu ba, Ubangiji ya kuma cewa wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'asu hakaman min ahliha wa hakaman min ahlihi in yurida sulhan yuwaffiqillahu bainahuma. Yace idan ƙeƙashewar da ta ƙi, duk wannan matakan an yi ba su yi amfani ba, to ku tura wakilai waɗanda za su yi hukunci, kowanne ya kawo wakilinsa daga ɓangaren miji, daga ɓangaren mata. Allah ya ce in dai wa'innan wakilan waɗanda suka zo su saurari menene ita mace take kuka a kansa, shi ma namiji me yake kuka a kansa, in dai sulhun suka nufa a cikin zuciyarsu, to insha Allah Allah zai tatar da su su samo sulhu. Kuma har yau ta iya yiwuwa ba haka ba, abun baya buƙatar wa'azi ko duka ko ƙauracewa ko kuma wakilai, a'a, wani sulhu ne wanda wataƙila wani abu ne yake tasowa tsakanin miji da mata, sai wataƙila miji ya niyyar ya saki matar, ita kuma matar ta ga in an sake ta ina za ta koma. Misali wataƙila iyayenta sun rasu, ba ta da inda za ta koma ta zauna, to sai ta iya zama a yi sulhun da za ta sauka daga wani daga cikin haƙƙinta, shi ma ya sauka daga wani daga cikin haƙƙunansa domin a zauna lafiya. Da haka dai daga ƙarshe liman ya ce duk da haka iyaye uwa da uba ko iyaye maza da mata su ringa yin haƙuri, saboda haƙuri shi ne zai fi samar da maslaha ta zamantakewa. Sannan haƙuri shi ne zai sa a haƙura a zauna, saboda me? Idan aka ce za a yi sakin nan, yawanci cutar sakin tana komawa ne zuwa ga 'ya'ya, kuma manufar auren shine a tarbiyyantar da 'ya'ya. To a yi haƙuri domin a ba su kyakkyawar tarbiyya. Liman ya ce haƙuri shine ibada da ya fi samarwa da mutum kusanci da ɗaukaka zuwa ga Allah, kuma shine abin da Allah ya ce yana tare da masu haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin. Saboda haka a daina dakata ta wa'insu abubuwa da ake koya na ɗabi'u munana a cikin kafofin yaɗa labarai na sadarwa, a dawo a fahimci addinin musulunci da manufar aure da ƙa'idojin aure, a zauna akan wannan shine zai fi zama maslaha.